بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Alhamdulillah, masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan mahalli kuma a cikin wannan shiri na rayuwar ma'asumai, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa. A zamanmu da ya gabata, masu kallon masu girma, idan kuna bibiye da mu, na yi ishara akan cewa bayan wasu shekaru da suka gabata mun yi shiri a irin wannan lokaci, ko kuma a cikin irin wannan ainihin abin da ya shafi a maudu'i ko kuma shi wannan shiri na rayuwar ma'asumai alaihi salam. Mun yi shiri wanda ya shafi rayuwar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma alhamdulillah a wannan zama kuma a wannan lokaci za mu yi magana akan abin da shafi tarihi da kuma sirar al'imam Ali alaihi salam. To har yanzu dai muna nan a cikin abin da ya shafi muƙaddima ko shimfiɗa, da fatan masu kallon namu masu girma ainihin ba za su ƙosa ba domin ainihin muhimmancin ita wannan shimfiɗa ɗin, wacce insha Allahu bayan ta za mu shiga cikin abin da ya shafi sira da kuma tarihi na Imam Ali alaihi salam. A inda zaman da muka wato ko ya gabata, zaman da wato ya gabata kenan, ya zama mun yi magana akan cewa zan yi tsokaci ne akan abin da ya shafi fa'ida da kuma muhimmancin tarihi, inda har bayan ayoyi sun gabata sai ya zama ina karanta mana abin da ya shafi ruwaya daga Imam Ali alaihi salam a cikin wato Nahjul Balaga. Lokaci ya ƙure mana ba mu kammala ba, insha Allahu a gurguje za mu ɗora akan wannan ɗin. Mun zo inda Imam Ali alaihi salam bayan ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma yi ishara akan muhimmancin yin godiya da take zama sababi na samun daɗuwar wato falala daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai kuma yake gargaɗin ainihin mutane akan su san cewa lallai shi zamani ko lokaci ba wanzaje ba ne ba, yana gushewa ne. Kamar yadda magabata suka gushe, to haka nan ma na yanzu mu da muke rayuwa a yanzu mu sani tabbas ko shakka babu za mu gushe. Wannan kuma babu mai shakka akan irin wannan, babu wani wanda zaka zo ka tuntuɓe shi ka ce masa ainihin shin ya yake ganin wannan rayuwa zai dawwama ne ko zai tafi, ya ce maka ai shi zai dawwama. Ba wani wanda zai musun wannan, saboda kowa ya sani ina kakanninsa, in kakanninsa suna raye ina iyayen kakanninsa, ina iyayensa da sauransu. To alhamdulillah, Imam Ali alayhi salam bayan ya ishara akan cewa shi zamani in ya tafi baya dawowa, sai yake cewa aikinsa, wato aikinsa da yake na ƙarshe ka awwalihi, shi zamani kenan. Lokacin da ya ɗauki wancan ya aje, sannan kuma zai kawo wani, wato ya gushe da wani ya kuma wanzar wani ya zo. Kamar a ce kenan wani ya mutu wani kuma an haife shi, haka yake ta gudana. Mutashabihatun umuruhu, al'amuransa suna kamanceceniya da juna, kuma wannan ma ba zai zama ɓoyayyen abu ba. Za a fara ranaku za su fara, misali in mun ce daga Litinin zuwa ainihin Lahadi, kuma za su juya. Haka lamarin suke jujjuyawa, haka al'amuran suke. Damana za ta zo za ta gushe, zafi zai zo zai gushe, sanyi zai zo zai gushe. Mutashabihatun umuruhu Mutazahiratun a'lamuhu, alamominsa a bayyana suke. Faka'annakum bisa'ati tahdukum hadwa zajiri bishaulihi, wato kamar kai ka ce ga ku an kawo ku a kiyama, an kawo ku lokaci ya riga ya kwarace muku, tashin kiyama ya zo muku. Kamar yadda tana tashin kiyama ana kada ku, ana ingiza ku, ana kada ku zuwa ga tashin alkiyama. Kamar me? Kamar yadda ainihin sai Imam ya ba da misali da kamar yadda makiyayin raƙuma yake kora, yake kada raƙumansa, musamman raƙuma ƙanana 'yan watanni wanda ba su kai ga shekara ba. Sai Imam Ali alaihi salam yake ƙarin bayani ke cewa faman shagala nafsahu bi ghairi nafsihi tahayyara fi dhulumat. To ku sani fa lokaci dai ba zama yake ba. To wanda ya shagaltar da rayuwarsa da wata rayuwa daban, wato wanda ya shagaltar da ransa da wani abu ba ransa ba, wanda ya shagala da wani lamari, ya shagala da wasu al'amura, maimakon ya zama kamar abin nan da ake cewa a kiyama ana nafsi nafsi ɗin nan, maimakon mutum ya shagala da kansa sai ya zama ya shagala da waninsa. To ya sani cewa ta hayyara fi zulmat, to ya ruɗe cikin duhu, ya ruɗe, wato ya zama ruɗaɗɗe a cikin duhu, zai ta kai komo ne a cikin duhu kawai. Domin kome? Saboda ya shagaltu da waninsa a kan kansa, zai ta kai komo a cikin duhu. Sai kuma yake cewa bayan ya ce ta hayyara fi zulumat, sai Imam Ali alaihi salam yake ƙara magana a cikin cewa wa maddat bihi shayatinuhu fi tughyanihi. Hakanan kuma zai zama shaiɗan yana jansa, ko shaiɗanu suna jan shaiɗanunsa suna jansa a cikin wannan ɗagawar tasa, suna ƙawata masa munanan ayyukansa, sai a amalihim. To a ƙarshen dai wannan ruwaya sai Imam Ali yake cewa faljannatu gayatu sabiqin, ku sani cewa aljanna ita ce wato mafi ƙololuwar abin so ƙarshe ga ainihin magabata na ƙwarai. Wannaru gayatul mufarritin, ita kuma wutar jahannama, wal iyazu billah, Allah ya tsare mu, ita ce makoma, ita ce ƙarshen masu wato takaitawa. To wannan ruwaya ta Imam Ali alaihi salam ita ma idan muka kalla za mu ga cewa ba wani abu take mana ishara ba, tana mana ishara ne akan wato sanin tarihi ko kuma shi kallon tarihi din, bibiyar tarihi din. Mu kalli tarihin magabata ta kowane janibi, magabata na ƙwarai mai koyi da su, magabata azzalumai, kafirai, mushrikai, maƙetata su kuma mu nisanta daga irin munanan ayyukansu, kada mu yi aiki da irin ayyukansu. Wannan shine darasi da kuma ibra ɗin da ainihin tarihi yake ba mu. To idan muka kalli wannan ainihin duka babi ko kuma waɗannan, musamman abin da ya shafi ruwaya ta hadisi da kuma afuwan, ina so in ce nassi na, na'am, nassi na Alƙur'ani da kuma ruwayoyi da muka samu daga hadisi, dukkaninsu za mu ga cewa su ne mana ishara ne akan shi tarihin bisura amma. To idan da za mu lura kuma mu kalli cewa to yau sai ya zama na za mu karanta ko za mu bibiyi tarihi ne na bayan Allah salihai, bayan Allah na ƙwarai, annabawan Allah da wasiyansu, kuma musamman annabin mu annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma ainihin wasiyansa a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, waɗanda ainihin manzon Allah ya yi wasici da su ta ɓangarori daban-daban, ya yi maganganu a kansu a ɓangarori daban-daban, a wurare daban-daban, kuma ruwayoyi sun cika littattafan musulunci ta kowane janibi akan waɗannan bayan Allah alaihimus salam. To za mu ga idan muka dawo muka ce to yau ba wai kawai ma za mu karanci rayuwar magabata ne bisura amma ba, a'a, za mu karanci rayuwar ma'asumai ne alaihimus salam. Za mu kalli rayuwar ma'asumai ne mu duba mu gani yadda suka rayu. To a nan kaga kenan kusan sai a ce gabaki ɗayan addinin namu ne asasi ɗin, asasi na addinin, tushe na addinin, na aƙida da kyawawan halaye da suluk, gaba ɗayan su ne za mu koya. To.
To aiko ba ƙaramar riba za mu ci ba ya zama na lokacin da ya zama muna bibiyar sira da tarihin waɗannan bayan Allah ma'asumin alaihi salam. A nan ne za mu ga abubuwa daban-daban, kusan ma mutum zai iya cewa babu wani abin da zai rasa daga addinin nan idan ya komo zuwa ga bibiyar tarihi da kuma sirar a'immatu ahlul bait alaihi salam. To a nan ne kuma za mu shiga abin da ya shafi a magana dangane da Maulal Muwahhidin Amirul Mu'minin alaihi salam, wanda za mu taɓo abin da ya shafi nasabarsa, za mu taɓo abin da ya shafi ainihin a haihuwarsa alaihi salam, za mu bujiro da rayuwarsa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Makka, a Madina bayan hijira, da kuma bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya rayu da waɗanda sauran sahabbai da suka kasance tare da shi, da sauran abubuwa dangane da Imam Ali alaihi salam. Magana akan Imam Ali alaihi salam magana ce wacce take da faɗin gaske, take kuma da wato nauyi, ta yadda ma kusan kamar irina sai in ce kawai karambani ne zan yi ko nake yi in na ce zan yi magana akan Imam Ali alaihi salam a matsayina na ɗalibi ɗan ƙanƙani ɗan ƙarami. Illa iyaka fatanmu a irin wannan jalasosi shine muna neman wato kusanci ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar waɗannan bayi nasa, muna kamun kafa da su, muna tawassuli da su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya zama na wato sun san da mu kuma ya zama sun samu cikin cetonsu. Idan muka zo batu akan nasabar Imam Ali alaihi salam, za mu ga cewa shine Ali ɗan Abu Talib, ɗan Abdulmuttalib, ɗan Hashim, ɗan Abdulmanaf, ɗan Qusai, ɗan Kilab, ɗan Murra, ɗan Ka'ab, ɗan Lu'ai, ɗan Galib, ɗan Fihir, ɗan Malik, ɗan Nadar, ɗan Kinana, ɗan Khuzaima, ɗan Mudrika, ɗan Ilyas, ɗan Mudar, ɗan Nadar, ɗan wato Ma'ad, ɗan Adnan. A nan za mu ga cewa nasabar Imam Ali alaihi salam tana tuƙewa ne kai tsaye da manzon rahama Muhammad ɗan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga Abdul Muttalib. Manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nasabarsa shine Muhammad ɗan Abdullah ɗan Abdul Muttalib. Shi kuma Imam Ali alaihi salam ɗan Abu Talib ɗan Abdul Muttalib. Daga nan kuma nasaba ta miƙe har zuwa ga Annabi Ismail alaihi salam, zuwa ga babansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato kenan su jikoki ne, ‘ya'ya ne daga ‘ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan ko ba ƙaramar daraja ba ce ba, ba ƙaramar falala ba ce ba, ba ƙaramar baiwa ba ce ba ga waɗannan bayan Allah tsarkaka. Ta yadda ta tabbata cewa ainihin kakaf zuri'arsu babu waɗannan kakannin nasu, tsatsan da suka fito a ciki, tsatsan da suka fito a ciki daki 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 har ya dangane zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam in abin a ɗauko nasa wato tushen ne, tsatsan ne, nasabar ce, sai mu dangane ta har zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Haka silsilar take cewa gabaki ɗayansu wato muwahhidai ne, mabiya Allah subhanahu wa ta'ala, masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan shine abin da yake tabbatacce, wanda yake na tabbatar a irin wato a wannan ainihin tasha mai albarka, akwai da yawa waɗanda suka yi tahalili akan irin waɗannan abubuwan, Cewa lallai tabbataccen wato abu ne cewa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ɗan uwansa Imam Ali alaihi salam ainihin sun kasance tsatso bayan tsatso daga tsatso bayan tsatso na muwahhidai, wato masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu maganganu da mutum zai ji nan da can maganganu ne marasa tushe, maganganu ne da suke koma zuwa ga maƙiya wannan gida na wato manzan rahama, kuma maƙiya wannan gida na Hashim alaihi salam. To don haka za mu ga cewa Imam Ali alaihi salam ba ƙuraishe ne, ba Hashime ne. Sannan kuma ainihin shi Imam Ali alaihi salam sayyidul Arab ne, shugaba ne na Larabawa. Ya asubul mu'minin, shugaba ne na muminai, sarki ne na muminai. Asadullahi galib. Kun gani? Imam Ali alaihi salam, in ana magana akan Imam Ali alaihi salam, masoyansa suna nan suna farin ciki, suna murna, suna sallamawa, suna sarawa. A lokaci guda kuma wasu suna nan suna kushewa, suna yankwana fuskoki, suna surutai. Wato masu ɗan sauƙi-sauƙi lamarin shine masu cewa bai inganta ba, ka ji wata magana ba ta inganta ba, ka ji wannan ya ce kaza bai inganta ba, shi kenan abin da za a yi. Sai kuma kila kuma wasu maganganun su biyo baya, yan bida'a ne, kaza kaza ne, da sauran irin wannan. Amma alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga ya yi gaskiya, yake cewa la yuhibbuka illa mu'min. Dan haka manzon Allah ya riga ya yi gaskiya. Ainihin za mu ga cewa mahaifiyarsa kuma ita ce Fatima bint Asad, ita bint Hashim bin Abdulmanaf, afwan, bin Abdulmanaf. Kenan ita ma 'yar gidan ce, ita ma 'yar gidan ce, ita ma Bahashimiya ce. Mahaifinsa Abu Talib, mahaifiyarsa Fatima bint Asad, tsatsansu guda ne, sun haɗe da zuwa ga Hashim, wanda yake kuma Hashim shine mahaifin Abdulmuttalib. Kun gani? Shi kuma Abdulmuttalib shine mahaifin Abu Talib, kuma shine mahaifin Abdullah, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A kaɗan daga cikin abin da ya shafi mahaifiyar Imam Ali alaihi salam, ainihin ita tana daga cikin manya-manyan mata, manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tana daga cikin waɗanda ainihin suka na farko-farko, tana cikin mata na farko-farko waɗanda suka yi imani da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wata ruwaya ma ana nuna cewa ita ce ta biyu a mata bayan Khadija sai ita. Wannan ya zo a ruwaya haka cewa ita ce ta biyu wacce ta sallama ta yi imani da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ma ya ishe ta falala, kuma ya ishe Imam Ali falala cewa mahaifiyarsa tana daga cikin na farko farkon musulunci. Sannan kuma kada mu manta Fatimatu bintu Asad ainihin ita ce mariƙiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan wato wafatin kakansa Abdul Muttalib. Kaga shi ma tun yana yaro ta riƙa shi, ya zama ya zauna a gidanta, kuma ta nuna mashi ƙauna, ta nuna mashi soyayya, ta wato girmama shi, hatta ma tana fifita shi kamar yadda mahaifin Imam Ali alaihi salam shi ma yake fifita shi akan 'ya'yansa. Wannan ita ma haka ta kasance ainihin mace ce wacce take da falala, kuma tana daga cikin matan da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzansa manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira zuwa ya koma Madina saboda tsanani da suke fuskanta shi da sahabbansa. To alhamdulillah, saboda ƙurewar lokaci anan ne za mu sake yin bankwana da ku a wannan zama na yau, sai dai Insha Allah ku tarbe mu a zama na gaba domin ya zama ku kasance tare da mu domin ci gaban shi wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.